Ina wuni?
Kira Allah can rufe mun baki. 'Yan rainin hankali, ni za ki raina wa hankali? Kin ga uwarki nan ita ce abokiyar yi na.
Ki yi haƙuri yaya Hanne. Wannan ba za a yi da ni ba.
To ai yaya Hanne, in dai wannan maganan kike yi, ai ko a wannan lokacin ma laifinki ne.
Da na sharare ki da mari. Wai ke gani kike kamar kin fi ƙarfin duka a guri na? Har yanzu fa ina ganin kamar fa wuyanki bai kauran da zaki ce ba zan ɗaga hannu inda keke ba. Wai dan Allah Mero, wai me yasa ba kya goyon bayana ne? Duk abin da na zo da shi sai kin sa kafa kin kabar da shi.
Ni fa ban fi ƙarfin ki mare ni ba. Sannan ban fi ƙarfin ki sa hannu ki dake ni ba. Amma duk ma me zaki, ni dai ba zan fasa gaya miki gaskiya ba.
Me faru da Laila? Ki fito koya min gaskiya ma. Tana ta magana magana Ahmed nake ji. Me Ahmed ya? Ko akan me?
Akan Ahmad. Ya taɓa wace taɓa ta asiri.
Yaya, ina wuni? Barka da tashi. Tun ɗazu nake kai komo a ƙofar ɗakin ki. Ina so in gaishe ki ko motsin ki kuma ban ji ba. Ina kwana?
Wannan durƙusan nawa ne?
Yaya, ai girman ki ne. Kin canci haka har ma kuma kin fi haka ma.
To ai sai ki tashi, munafukar banza katuwar banza katuwar wofi. To kin san wannan munafuncin naki da wannan kisisi da kike yi sai dai shi ya masa amfani, amma ni wallahi na fi ƙarfin ki a cikin gidan nan.
Ya kamata ki fita daga gidan nan. Ina zan wannan ban san abin da ta zo yi ba. Ki fita, ina jin dai Bilki ta gamu da taɓin kai.
Kar fa ki mere ni mahaukaciya ta bawa. Dole ne kawai ki je ki kunce sihir na ki je ki wa Lela. In ba haka ba, duk wani abin da kika aikata ina daidai da in fasa kwai, duk abin da zai faru ya faru a cikin gidan nan.
To rabu da Alhaji, ba abin da zai faru. Alhaji saka shi zami a kwalba. Sai kin jijjiga ya motsi.
Kishiyata zai ci gaba da zuwar muku a duk ranar Asabar a tashar Al-Rahuz Film Production da ke kan manhajar YouTube da kuma Tauraruwa TV Shakallo.
Kishiyata.